Idan na ce ijtihadi a cikin masail na aqida malamai sun tafi akan rashin ingancin shi, za a kawo min maganganu a ruɗa mutane da wannan. Na ki in tafi ta can din. Bari in ce maka ijtihadi dukkan shi kauli ne bin ra'ayi. To shi kuma al-Imam Ahmad ibn Hanbal, wanda masu salafiyyan nan suka fi danganta kansu zuwa gare shi zuran wa buhtana, yana da wata mashhuriyar magana, yana cewa al-hadisu da'if ahabbu ilayya min al-qawli bir ra'yi. Rarraunan hadisi in ɗauka in yi aiki da shi ya fiye min in ɗauki ijtihadin wani, in ɗauki zance da ra'ayi. An gane mai nake nufi? To shikenan, ashe yanzu alqawlu bir ra'yi a wurin al-Imam Abu Ahmad ibn Hanbal hadisi da'ifi ya wannan. To sai mu ce dukkan malaman musulunci sun yi ittifaki ba a aiki da hadisi da'ifi a babin aqida. Haka ne? Ittifaqan ko in ce ijma'an, ba a aiki da hadisi da'ifi a babin aqida. In ku haka ne, to ma baluka da abin da yake ƙasa da hadisi da'ifi, shine alqawlu bir ra'yi. Kenan yanzu zaka mana ilzami a babin aqida mu yi aiki da ra'ayi, wanda hadisi da'ifin da ya fi alqawlu bir ra'yi ji Ahmad ibn Hanbal ba a aiki da shi a cikin aqida. Ya za mu dawo adna a ƙasa da wannan mu ce da shi zaka hukunta mana aqida? Ɗaya kenan. Da haka daga nan complete an ruguza wannan. Ina so wanda zai iya dawo da wannan maganar a ilimance ba da hauragiya bai maido mana ita, ya ce za a iya mana ilzami ko a tilasta mu mu yi aiki, mu yi hukunci a aƙida da ra'ayi. Shi ko wannan maganar ta kasa tauhidi gida uku, ko hadisi da ifin ma babu a cikin shi. To da a ce mas'ala ce da babu nassi a cikinta, sai a tsaya ana ta rigimar wannan. To wannan kasa tauhidi gida uku yayi wani irin mummunan karo da nusus, ba nasi ba, mummunan karo da nusus. Idan muka ɗauki hadisin manzon Allah, ya ce umirtu an uqatilan nasa hatta yashhadu Allah ilaha illallah wa anni rasulullah, ko hatta yaqulu la ilaha illallah Muhammadur rasulullah. Sai ce fa idza qaluha, wannan kalmar, asamu minni dima'ahum wa amwalahum illa bi haqqil islam. Duk abin da suka yi bayan nan, wa hisabuhum ala Allah, ba ni ba, balle kai, ni ma ba zan yi ba. Duk abin da suka yi sunan shi musulmi, sunansu musulmi, musulmi mai sabo. To dan la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah shi kadai Allah ya nema, bai rarraba mana yayi na kashe wanda ya faɗi la ilaha illallah. Mi manzon Allah ya ta faɗa masa? A qataltahu ba'da an qala la ilaha illallah. Ba a caje shi ba, ya rububiyya shi, ya uluhiyya shi, ya asma'u wa sifat. Ya zan yi da la ilaha illallah da ya faɗa? Ya ce ya faɗe ta yana jin tsoro ne. Sai ce halla shakarta kalbahu wa ra'aita zalik. Tunda kana zargi, me zai hana ka tsaga zuciyarka fito mana wannan, kai mana kai defending kanka cikin abin da kake zargi? Manzon Allah ya amshi musuluncin wannan mutumin da ya amsa, da ya faɗi kalmar shahada a gabar da in an zarge shi da ƙarya ma za a iya proving. Amma annabi ya ce a'a, sam, ni na amshe shi, Allah ya amshe shi. Sai gashi sabon musuluncin nan na yau ya kawo shakku a musuluncin Usama ibn Zaid, yake cewa sai da naji daman ma bayan yau ne na musulunta. Ba asma'u was sifat, ba rububiyya, ba uluhiyya. Idan muka dawo sai mu ce dukkan wannan kashe-kashen da aka yi, suna ce ai kafirai ma sun zo suna faɗin sun yarda da tauhidin rububiyya, a uluhiyya aka samu matsala da su. Baka ga ko su ma suna cewa ma na abuduhum illa li yuqarribuna ila Allahi zulfa? Gafarta malam, mu je ƙarshen aya. Inna Allaha yahkumu bainahum fi ma hum fihi yaktalifun, inna Allaha la yahdi man huwa kadhibun kaffar. Ma na abuduhum illa li yuqarribuna ila Allahi zulfa. Da suka ji matsi a mujadala da munazara, sai suka faɗi wannan. Sai Allah ya ce a'a, akwai abin da kuke ɓoyewa, shine ake saɓani akai. Shin kun ma yadda akwai Allah ko babu? Kun ɓoye shi, shi ake saɓani. A kore cewa da kuka ce kun yadda da Allah, da kuka ji matsi, ƙarya kuke yi. Da haka inna Allah la yahdi man huwa Kadhibun, kamar ku da kuke ce ma na abu da illa liqarribuna, kun yadda da samu Allah, ƙarya kuke ku samu shi. Daka sun faɗa ne a matsayin sun ji matsi za su kare kansu, shi yasa Allah ce musu ƙarya suke, kafirai ne shi abin da suka faɗa. Daka ashe ayoyi kuma sun nuna mana, zaka ji suna istidlali da wala in sa'altahum man khalaqa samawati wal arda la yaqulunna Allah. Wannan kalmar da Qur'ani ya kawo ya hakaito suna faɗa, suna faɗin ta ne a babin an zo munazara, sun ji matsi, kafirai ba gaba ba baya, sai suka amsa dole don su samu mafita a kawo ƙarshen lamari. Amma da suka samu wuri, ba cewa suka yi a ja'alal alihata ilahan wahidan ba? Ashe sun yadda la yaqulun Allah din da suka faɗa, sun yadda. Ba da suka samu wuri ba suke faɗin Allahn ilahun fil ardi wa ilahun fis samai? Allah ce law kana fihi ma alihatun illa Allah la fasadata. Ashe wannan shine aqidan su, ba su yadda ba. Me ya sanya Qur'ani yake ce ka gaya musu ya Rasulullah, ka nuna musu ayoyin da zai tabbatar musu da cewa akwai samuwan Allah yana halitta? Afala yanzuruna ila al-ibli kaifa khuliqat wa ila as-sama'i kaifa rufi'at wa ila al-jibali kaifa nusibat wa ila al-ardi kaifa sudihat. Ka gaya musu su kalli wannan dan su san akwai ni ina halitta. Lokacin da aka samu zaman lafiya ba a zo munazara ba su yadda ba, sai da suka ji matsi ne suka ce la yaqulun Allah. Ƙarya suke, kafin yau ba su faɗa ba. Ba ana maganan tashin kiyama ba, sai wanda bai yadda Allah zai iya tada wanda ya mutu ba, zatanka zai yadda zai iya halittar wanda babu shi asalan? To amma ba haka suka zo ba. Wa daraba lana mathalan wa nasiya khalqa qala man yuhyi al-izama wa hiya ramim qul yuhyi alladhi ansha'aha awwala marra. Ashe wallahi wannan ma na abuduhum illa li yuqarribuna ila Allah zulfa bai tabbatar da sun yarda tauhidin rububiyya ba, babu shi a cikin zuciyarsu. Sun faɗa ne a babin sun ji matsi a munazara. Da kar ka ƙara mana shaida da irin wannan ayoyin, mun san a ina suka sauka, menene dalilin sauka su gafarta malam, ba da ka muke tafiya ba. Alhamdulillah. Da aka zo raba tauhidin sai aka yi wani kuskure mai girma, kuskure mai girma. Na farko, tauhidin rububiyya da suka samar, suka ce har su Abu Lahabi da su Abu Jahal da mu, wai duk mun yi mun haɗu. Kaga a nan ba su mana adalci ba. A karan farko ma tarago ɗaya za su samu da su Abu Jahal, kai wannan sun rena mana ma wayo wallahi. Sai suka dawo sai suka ce to a uluhiyya ake da matsala. Ka san duk menene dalilin kirkirar tauhidin uluhiyya a ruwan musulmi? Dan a fitar da mai tawassuli daga musulunci. Shine gaya na kirkirar tauhidin uluhiyya, ba wani abu bayan nan. To sai dai kash, an makarga ta malam, fitar da mai tawassuli daga musulunci fa babban aiki, dan matsalar mai musulunci ne ya zo da tawassulin. Na ɗaya yayi da kanshi, hadisin Tabarani, lokacin da Sayyidatuna Fatimatu bintu Asdin, Allah ya kara mata yadda, ta yi wafati, aka zo za a saka ta a kabari, sai na Rasulullahi ya shiga kabari. Sai da ya shiga sannan ya fito, da ya saka ta yayi addu'a, yace Allahumma ighfir li ummi Fatimata binta Asdin wa wasi' madkhalaha bi haqqi nabiyyika wal anbiya'i min qabli, inji Annabi Muhammad. Allah, ga uwata nan Fatimatu bintu Asdin, bintu Asdin, sorry Sharif, na sabqul lisani, bintu Asdin, ga uwata nan Fatimatu bintu Asdin, Allah ka gafarta mata, Allah ka yalwata kabarinta dan alhurmar annabinka ne da annabawan da suka zo kafin ni, in ji Annabi Muhammad lokacin da yake nema wa mahaifiyar shi Fatimatu bintu Asdin gafara da ya binne ta. Addu'ar nan ta kan kabarin da ake taje ka dawo a kanta. Jifa biyu a wannan hadisin cikin gaggawa, abin da fiqhun hadisin zai nuna mana, in an yi zurfi cikin tunani za a fidda fiqhun da yafi wannan. Amma dai na farko ya tabbatar da addu'an kabari da ake yi, ko da yake ba mu lizamta ta ba, amma dai kar wani yayi kace masa yayi laifi. Kuma.
Mun tabbatar da tawassuli daga bakin manzon Allah. Kar mu tsaya nan ka ce khususiyar shi ce, sai mu ce ya koyar. Ina hadisin Darir, hadisin makaho, annabi ya koyar da shi. Allahumma inni as'aluka wa atawajjahu ilayka bi nabiyyika nabiyyir rahmati.
Sallallahu.
Ya Muhammadu, inni atawajjahu bika ila rabbi. Ba shi balaraban nan sahabin nan ya zauna ya ji zaƙin larabci ya rakkaba addu'ar ba, ya amshe ta daga bakin mallayan tiku anil hawa. Kuma hadisin me yasa aka ruwaito shi? Mas'alar ta maimaitu zamanin Sayyidina Uthman akan wata buƙata daban ba ta makahon ba. Ashe sahabbai sun riƙe wannan laƙanin, kowa in buƙata ta kawo shi iya wuya ɗaki yake shiga ya yi ta. Dan haka ma yana cikin kundin da ake rowa shi sai an ga ka shiga matsi na ƙarshe. Dan wannan da ya zo ganin Sayyidina Usman ya fi kwana 40 yana ganin ba bai samu appointment ba. Usman ibn Hunayfin ya tausaya mar, ya ce kai zo, yau dai ta za a yi ta ta kare. Zai kura a daka a kundi, ya ɗauko masa wannan, ya ce je masallaci kai ka dawo ga abin da yana dawowa aka ce ina mutumin nan, ina mutumin nan nan ɗin nan, maza maza shugaban ƙasa ya ba da appointment, ka shigo. Ya shigo ya ba da bayani, aka biya buƙata, ya zo yana godiya, ce shi kwana na sama da 40 nan ina ta gararan ba sai da ka sa baki, ce ba sa baki. Kaji kaji wannan lakanin ne. Ashe sahabbai sun riƙe lakanin. Wa menene lakanin? Dukkan shi tawassul. Yau kana jira mu zauna mu yi jira ka, ka gama tsarawa, ka gama rena mana wayo, ka zo ka ce mana mu bar tawassuli, kuma mu saurare ka, mu da muke da wannan dalilan. To wannan ba lokaci, na ga dare yayi, ayi haƙuri, kuma na san na cinye lokacin da ya kamata a ce na tsaya, amma dai mas'alar ni tana cikin masailin damar da nake so in samu gaba in yi magana akan ta mai faɗin gaske, dan a daina wa al'umma rufaru. Dan yanzu wallahi in ba a yi wa mutane karatu mai zurfi akan ta ba, wani zai ɗauka raba tauhidi gida uku daga annabi. Menene dalili na tauhidin al-asma'u was sifat? Dan ayi tajsimi shine dalili. Idan aka zo aka ce yadullahi fauka aidihim, a haƙiƙi ce a ce maka Allah yana da hannu. Kana cewa a'a, jira jira jira, sai a ce kai kana cikin mu'attila, ka korewa Allah sifar da ya tabbatar wa kanshi. Waye gaya ma? Zari'a ne na a jassama Allah. Sai aka ce to akwai wani tauhidi sunan shi al-asma'u was sifat. Wai wa yake da gardama cikin ar-rahmanu alal arshi stawa? Shehu Musha Abdurrazzaq Kusa radiyallahu anhu a cikin littafin Jawhar Fard a wata kasida yana faɗa, ya ce warji ila rahmanina rabbin alal arshi stawa. Yau ka taɓa jin wani a cikin malamanmu an ɗauko ƙur'anin shi ya dangwada daidai ar-rahmanu alal arshi stawa ya goge? Yadullahi fawqa aydihim, ka taɓa ganin wanda ya zo ta ƙara ya ƙetare saboda bai yadda ba? Wasa ma a banaina ha bi aidin, ka taɓa jin mun kore ya da irin waɗannan? Mu abin da muka ce, mun ji Allah ya ce yadu, da kash da ba mu ci karo da wata aya da ya ce laisa ka mislihi shay'un ba, sai mu bar shi a yadda mu ta bin ka a yadda kace. Da ya ce yadu sai ya ja mana kunne, ya ce kar ka ga kana da yadu, ka ji na ce yadu, laisa ka mislihi shay'un. To cikin shauɗin har yadu ɗinka. To yanzu ya za a yi? Sai ce to a bar wa Allah sani.